Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Masu kirarin Gawuna is coming, Gawuna is not coming, yaudara kai ne, ba su da wata hujja.
Idan kana tunanin dingayi a jihar Kano, yau tsarin Kwankwasiya, tsarin Injiniya Abba Kabiru Yusuf shine dingayi a jihar Kano.
Ko a lokacin da aka primary election tsakanin Umar Datto Kura da Musa Ilyasu Kwankwaso, Musa Ilyasu Kwankwaso shine ya ci wannan takarar da aka ta primary election.
Mutane suka riƙa yin tattaki ma, suka ƙi hawa mota, suka ƙi hawa mashin, suka ƙi hawa keke, a kafa suka riƙa tafiya.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan zargin da 'yan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar PDP, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, da na jam'iyyar Labour Peter Obi suka maka shugaba Tinubu da jam'iyyar APC sai kuma hukumar zaɓe gaban kotu bisa ayyana shi a matsayin shugaban Najeriya. Yanzu haka ɗaya daga cikin rikice-rikicen da suke neman tantancewa sun haɗa da sahihancin karatun Tinubu da ya ce ya yi karatu a ƙasar Amurka, batun da suka zargi cewa wannan magana babu ita. To sai dai gabanin duba kan wannan batu da kotun gaba za ta yi, sai gashi a wata hira a gidan talabijin na TVC a wani shiri mai suna This Morning, wani mutum mai sharhi kan al'amuran ƙasa mai suna Doro Jaye Ogunsanya ya bayyana, inda yake bayyana cewa tare suka kammala karatu da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a jihar Chicago a wata jami'a mai suna Chicago State University CSU a shekarar 1979. Ogunsanya ya ce shi da shugaba Tinubu sun karanta course ɗin accounting da kuma business administration. To sai dai an tambayi Ogunsanya cewa ina gaskiyar magana cewa Tinubu bai kammala karatun ba ya ajiye karatun, inda ya kada baki ya ce ya za a yi a ce mutum ya yi gwamna tsawon shekara 8 amma bai yi karatu ba, kuma hasali ma jami'ar da suka yi karatun na da shaidar karatun nasa. Don haka ya ce duk masu wannan korafi su garzaya jami'ar domin neman cikakken bayani. Dama dai Wazirin Adamawa ne Alhaji Atiku Abubakar ya shigar da wata ƙara gaban wata kotu a ƙasar Amurka, inda yake roƙon kotun ta tursasa ita waccan jami'a da ta fitar da bayanai da suke nuna cewa Tinubun ya yi jami'ar ko kuma bai yi ba. Dama dai Atikun ya nemi jami'ar da tabbatar da ko shaidar karatun da Tinubun ya yi ya kuma miƙa gaban hukumar zaɓe ta Najeriya jabuce ko kuma ta gaskiya ce, batun da jami'ar ta ce ba ta da hurumin yin hakan, wanda wannan ta sa Atikun garzayawa gaban waccan kotun domin amsa masa wannan buƙata. Kotun dai ta ɗage sauraron shari'a zuwa wani lokaci. Sai dai wannan na zuwa ne a gabar da kalaman da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya yi kan Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar cewa ya kamata jam'iyyar PDP ta dakatar da Atikun sakamakon hana ruwa gudu da Atikun ya yi wajen handame harkokin jam'iyyar tare da tattare jam'iyyar daga shi sai mutanensa kawai, wanda hakan ta sa ya yi sanadiyar faduwar jam'iyyar a mataki na shugabancin ƙasa da kuma wasu jihohi a faɗin Najeriya. La'akari da waɗannan dalilai, Wike ya ce ya kamata PDP ta dakatar da shi. Sai dai waɗannan kalamai na Wike sun haɗu da fushin 'ya'yan jam'iyyar PDP. Dr. Don Pedro Obaseki, wanda mamba ne a kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023, ya ce Wike ya ƙetare iyaka, da haka yake ganin a ɗau mataki a kansa domin cin zarafin jam'iyya da yake yi da kuma taɓa kima ta siyasa ta Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Tun bayan da Nyesom Wike ya karɓi mukamin minista daga jam'iyyar APC a matsayin gwamnatin haɗin gwiwa, 'ya'yan jam'iyyar PDP ke cewa su wannan ba mukamin su ba ne, domin tun kafin zaɓe Wike yake yakar jam'iyyar tasu ta PDP da sunan rikicin cikin gida, wanda tun a wancan lokaci suka jefa shi kwandon shara tare da sadaukar da shi tun da dai ya riga ya mika kansa ga jam'iyyar APC. To wannan kenan. A nan Kano kuwa, dangane da tafikar da gwamnatin jiha ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf, a yau ne gwamnan ya ɗau wani mataki a matsayin kifi na kallon ka mai jar koma, inda ya dakatar da shugaban kamfanin nan na gwamnati na samar da taki da kayan amfanin gona wato Kasko. Da sanyin safiyar yau dai rahotanni sun bayyana cewa shugaban kamfanin Dr. Tukur Ɗayyabu Minjibir an zarge shi da sayar da kayan abinci mallakin gwamnati, wanda rahotannin suka tabbatar da cewa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin bai ji daɗin yadda Dr. Tukur ɗin ya taɓa kayan al'umma ba, wato dai ya sayar da.
Da su domin amfanin gabansa. Dama dai daga cikin tsarin da gwamna Abba Kabir Yusuf ɗin ya zo da shi akwai yakar cin hanci da rashawa da kuma yin wasarre da amanar da aka damƙa duk wani jami'in gwamnati, wanda wannan ce ma ta sa ya shaida wa kwamishinoninsa cewa duk bayan wata 6 zai riƙa duba rawar da kowanne ya taka, kuma da zarar an gano kwamishina shan AC kawai yake a ofis, to za a iza ƙiyarsa gaba. A tsarin nan na babu sani ba sabo, sai aiki kawai da riƙe amana. Ba wai ga irin waɗannan matakai da injiniya Abba Kabir Yusuf ke ɗauka ne ke jan hankalin al'ummar jihar Kano ba, hatta mai da kai da yayi wajen samar da ilimi ingantacce a jihar Kano na ɗaya daga cikin abin da al'ummar jihar Kano ke ci gaba da yaba masa, kamar yadda muka ji Honorable Kabiru Getso Haruna, wanda yake sakatare na hukumar bayar da tallafin karatu a nan Kano.
Kamar yadda aka sani, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya alkawarta kuma ya furta biya wa dukkanin 'ya'yan jihar Kano ɗaliban Jami'ar Bayero wato kuɗin central registration na wannan session da ake ciki aka fara, wato waɗanda Allah bai ba su ikon biya wa kansu waɗannan kuɗaɗe ba saboda halin da aka shiga na kunci na matsin rayuwa na wannan tattalin arziki da aka shiga. To wannan muna nan akan wannan magana, kuma mai girma gwamna yana nan ya ba da umarni da Jami'ar Bayero ta kawo sahihin wato jadawalin sunayen ɗalibai da faculty ɗinsu da department ɗinsu da level ɗinsu waɗanda ba su biya wannan kuɗaɗe ba, wanda wannan list shi ake ta dako. Amma alhamdulillahi, su zama da ta gabata an samu wannan list, kuma muna nan muna dubawa ta hukumar Jami'ar Bayero University. An Allah ya so yarda, saboda a samu abin da ake so, a tabbatar da cewar ba wani ko wata ɗan jihar Kano da yake biyan wannan kuɗi kuma an bar shi a baya. Ainihin cewar gwamnati ta yi tsari, ta roƙi alfarma gurin hukumar Jami'ar Bayero University, kuma sun amince, har gashi ma an fitar da circular wadda kowa zai iya duba ya gani cewa an ɗage rufe wannan registration daga 10 ga watan 9 ɗin nan har zuwa 30 ga wannan wata, wato ƙarshen wannan wata. Ga akwai cikakkiyar dama, muna da sati 3. Don haka duk wani ɗalibi ko ɗaliban Bayero University ɗan jihar Kano ya tafi kai tsaye ya kama lectures ɗinsa, ya ci gaba da shiga classes ɗinsa. Da zarar an kammala wannan tsare-tsare, za a sanar da su, kuma za a fito da wannan list, kowa ya duba ya tabbatar ko ta tabbatar da sunansa yana ciki. Ba fata ake ba wanda aka samu akasi, an fito da wannan list kuma ya ga sunan shi ko sunanta baya ciki, kuma yana cikin wanda ba su biya ba, to shine zai iya yin korafi domin a ga an gyara.
Honorable Kabiru Getso Haruna kenan, ES na scholarship. Shi ma dai Abdul Jami'u Yankatsari na jam'iyyar NNPP ya shigo ne yana godiya ga gwamnan Kano bisa baiwa Honorable Ali Yahuza Gano mukami.
A madadin talakawan karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, masoya Kwankwaso, masoya Ali Yahuza Gano, masoya Honorable Ali Yahuza Gano, masoya mai girma gwamna, muna yin godiya ga mai girma gwamna da wannan kujera da ya gwangwaje jagoran jam'iyyar NNPP, jagoran Kwankwasiya na karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, Honorable Ali Yahuza Gano. Kujera ta zo, mai girma gwamna, in Allah yarda za a haskaka cikin garin birnin Kano, za a yi aiki, za a mayar da cikin birnin Kano kama birnin Dubai da yardar Allah. An ajiye ƙwarya a gurbinta. Mai girma Ali Yahuza, duk mutumin da yake a karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, mai girma gwamna, a cikin farin ciki ike. Mu talakawa a karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, mai girma gwamna, da ranar da muka ji an bayyana cewar an baiwa mai girma Honorable Ali Yahuza Gano wannan kujera mai gwaɓi mai albarka, mutane suka riƙa yin tattaki ma, suka ƙi hawa mota, suka ƙi hawa mashin, suka ƙi hawa keke, a kafa suka riƙa tafiya gidan Ali Yahuza ana tururuwa saboda murna an bashi wannan kujera. Mai girma gwamna Ali Yahuza zai ci gaba da riƙe talakawan karamar hukumar Dawakin Kudu. Mai girma gwamna Ali Yahuza zai ci gaba da riƙe Kwankwasiya ta karamar hukumar Dawakin Kudu. Za kuma a ci gaba da tafi kas da al'amura yadda ya kamata, mai girma gwamna, ba tare da wariyar launin fata ba.
Amma wace nagarta yake da shi wadda za ta haska wataƙila abubuwan da ake tunanin za a samu ta?
In Allah ya da Duk wani ɗan Kwankwasiya a karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa da kaga yana motsi, yana jin daɗi, yana alfahari, alfaharinsa na Ali Yahuza Gano ne.
Duka fa kace.
Dukka, in dai magana ake ta siyasa, ina mai tabbatar maka mu a karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa babu wanda muke alfahari da shi a siyasa, a Kwankwasiya, sama da Ali Yahuza Gano. Domin ranar da aka ce mai girma gwamna ya gwangwaje shi da wannan kujera ta gwal, mu a karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa ba mu iya bacci ba saboda farin ciki. Tashi muka yi muka riƙa alwala, muna sallah da salatin Annabi, muna sawa wannan gwamnati albarka. Saboda haka mai girma gwamna Honorable Ali Yahuza Gano, ka ajiye ƙwarya a gurbinta, da yaddar Allah za ka yi farin ciki. Ba za ka same mu da cin amanar ofis ba, ba za ka same mu da cin amanar gwamnati ba, ba za ka same mu da cin amanar jam'iyya ba. In Allah yadda, Honorable Ali Yahuza Gano da yaddar Allah zai mai da birnin Kano ta ƙarƙashin ofis ɗinsa yanda ka san birnin Dubai. In Allah ya yarda, za a yi alfahari da ita, amma jihar Kano gaba ɗaya, ba ma a cikin ƙwaryar birni ba.
Abdul Jami'u Yankatsari kenan na jam'iyyar kayan marmari ta NNPP. Ko da dai daga yankin Kano ta tsakiyar dai har ila yau dangane da batun Tun shari'ar nan da ta ba Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso nasara a matsayin ɗan majalisar tarayya. A yau ɗin mun ji Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso na bayyana cewa za su ci gaba da gudanar da addu'o'i domin samun nasarar jam'iyyar APC a matakai daban-daban na shari'a.
Addu'a ita ta Allah ya bamu, kuma za mu ci gaba da addu'a. Wanda kuma zai fito ya magana cewa kai ba daidai ba a social media, shi ya gani. Musa ba kan harkar social media kan shari'a, domin kullum mu addu'a muke, in muna da gaskiya Allah yi mana, kuma in yi mana Allah ya riƙa mana. Saboda haka me zan yi kan magana shari'a? Su tafi bayan kotun ma, su tafi ta koli, ta gwamna ma za su je, za su je ta biyu, za su je ta koli. Amma dai abin da aka yi shi zai ci gaba da tabbata, domin in ka yi laifi, laifin nan ina nan, kuma alkali ya san me yake ba. Musa Ilyasu Kwankwaso ne alkali ba, tunda ya yanke ya san hujjojinsa. So ba na rediyo bane, a jira alkalan an je, Allah ya kai mu, kuma in Allah ya da za a ga nasara. To na farko dai babu aikin da suka yi, wannan ma ita ta sa shi gwamna bai buɗe aiki ko ɗaya ba. Ya kira yan jaridu aka tara, ya ce zai zo gidan mu baya, aka haɗa live ana gaya mutane, domin duk wanda ya kwana 100 ai ganin sa zaka ya je can ya buɗe, ya je can ya buɗe, mutane suna bin sa. Amma tunda sun bata mutane sun yi roso a cikin gari, duk inda suka je akwai matsala. Ita ta sa suka ce a tara yan jaridu a gidan mu baya, ya ce zai zo, a ƙarshe ma bai zo bai turo sakataren gwamnatin jihar Kano. Kuma in an tashi wai su koma su riƙa cewa sai Abba, saboda sun ga an kusa yanke shari'a. Abinda nake buƙata shine wannan ba za ta kai su ga mafita ba, za a yanke hukunci. Gawuna da Garo is coming da yadda Allah. Wannan shine abin da yake.
Kammala jawabin Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ke da wuya, a gefe guda kuma daga jam'iyyar PDP muka jiyo Abba Villa Kura, wanda ke bayyana cewa su dai a nasa hangen akwai sauran rana a kaba dangane da nasarar da Honorable Musa Ilyasu Kwankwason ya samu.
Ya zama dole mu faɗa wa al'ummar karamar kuma Kura Madobi Garin Malam, shi Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ibi ganin ya karɓi kujera a kotu. Kotun da ya karɓi kujera, Allah da Court of Appeal za ta tabbatar wa da Honorable Abdullahi Mai Kano Ciroma kujerarsa, saboda shine na uku a zaɓe, kuma shi ma muna tunanin akwai ka'idojin da bai cika bai ci zaɓen.
Wai wala Allah ka taba gani inda aka tsallake na biyu kuma aka ba na uku? Anya ba a ce wala Allah an yi wani abu ba?
To ai shi na farkon bai cika sharɗai ba, shi ma na biyun gashi bai cika sharɗai ba, na ukun shine muke tunanin wanda ya cika sharɗai, kuma shi dama mutum da ya goge isan abin da in an tura shi majalisa zai je i karɓo al'ummar karamar kuma Kura Madobi Garin Malam haƙƙin su.
Wani sharɗa ne shi Musan da bai cika ba wanda aka ke kalubalantarsa?
Mu muna zargin Sakandaren Musa akwai lauje cikin daɗi, dan mu muna zargin ma ba ma zargi bane, in Allah ya kotun da muka shiga za ta tabbatar mana da Abdullahi Mai Kana a matsayin wanda ya lashe zaɓen sa Kura Madobi Garin Malam.
Amma shi fa na jam'iyyar NNPP shi ma yana ganin akwai hujjoji da yake da su wanda zai iya kare kansa a kotun gaba.
Alhaji, wannan an gama da shi, ba a zance su, zance ake yanzu na Audu Mai Kana ya shigar da ƙara, kuma Allah da kotu za ta tabbatar masa da kujerarsa kamar inda aka ba Musa a kotu, mu ma za a ba mu a kotu.
Amma tun yaushe shigar da ƙara? Baka ganin ya makara tun da wala Allah ita wannan tsohuwar shari'a ce sai yanzu aka yanke hukunci?
Bai makara ba, bai makara ba, mun shigar da ƙarar mu bisa ƙa'ida. Sannan kuma ina kira ga masu kiranin Gawuna is coming, Gawuna is not coming, yaudara kai ne, ba su da wata hujja, su daina bugawa magoya bayan su kai akan wannan.
To wata jam'iyya kake goyon baya ne? Ka ce Gawuna kuma ba zai zo ba can kuma wala Allah, to wata jam'iyya kake goyon baya ne?
Alhaji, Gawuna ba zai zo ba, ni dan jam'iyyar PDP kundin kaza ne.
Kana NNPP kenan?
A ni dan jam'iyyar PDP kundin kaza ne. Ai PDP ba mu da tsari, shi yasa muka shiga wasu jam'iyyun muka raba, amma masu fatan Gawuna is coming, in Allah da ba zai zo ba.
To ai ana ganin kamar jam'iyyar PDP ma wala Allah yanzu babu labarin ta, tunda wala Allah an ga irin sakamakon da ta samu a zaɓen da ya gabata.
Babu labarin ta, amma muna da iyayen gidan da suke ɗawainiya da tsagi suke san mu, muke tare da su. In Allah ya yarda Gawuna ba zai dawo ba a jihar Kano. Sannan zan ƙara magana akan waɗanda suke tunanin a ƙaramar hukumar Kura Kwankwaso bai adalci ba. Kwankwaso ya yi adalci a ƙaramar hukumar Kura, domin abin da aka yi mai girma Abba Gida Gida, abin da kake yayi daidai a ƙaramar hukumar Kura, wanda shi amfanin zurfi aka ce romo.
Wai fa kai fa ba dan jam'iyyar bane, amma ka ne musu kutse, anya ba an ce kana tono abin da bai shafe ka ba?
To Alhaji, mu ba 'yan jam'iyya bane, amma ai mun zaɓi jam'iyya, kuma Abba Gida Gida muka yi, kuma shi muke fatan ya zama. Dan haka abin da To antifati ai da gurin yayan muku baba ambassador Aminu Walid na ai gurin yayan gidan muku koyi antifati.
Kenan kai ma kai wa jam'iyyar Kantifati.
Antifati ai sun da mu ce mu PDP. Dan haka ina kira a ƙaramar hukumar Kura babu wani wanda ya tsinta a ba kwamishina ko a bashi wani mukami a hukumance, saboda ba su taimaki tsari yadda ya kamata ba. Kai Alhaji, barka jin faɗa ma, a ƙaramar hukumar Kura, a gurin yan kwankwasiyar ƙaramar hukumar Kura, baka da arzikin hula, baka da arzikin bana, ba a safan sirrin yan jam'iyya kwata kwata. Yan jam'iyya a wahala suke a ƙaramar hukumar Kura. Dan haka mu mun fi so mukamin su tafi can.
Abba Villa Kura kenan na jam'iyyar PDP. Idan muka sake komawa babin 'yan godiya kuwa, har ila yau mun samu bakuncin Ya'u Ibrahim ɗan Cikawa, wanda ya shigo yana bayyana cewa suna godiya ga Allah bisa samun nasarar Honorable Musa Ilyasu Kwankwason.
Mu yan karamar hukumar Madobi muna gode wa Allah subhanahu wataala da yi mana baiwa da samun Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso. Domin magana gaskiya, kamar yadda nake gaya maka, a ƙaramar hukumar Madobi mu ba mu san roman demokuraɗiyya ma na siyasa ba gaba ɗaya.
Ta wani ɓangare, majalisar jiha ko kuma majalisar tarayya ko kuma a gwamnatin jiha ma gaba ɗaya?
Da majalisar.
Majalisar jiha da majalisar tarayya da gwamnatin jihar Kano ma gaba ɗaya.
Anya ba a yi mamakin jin hakan a bakin ka ba, tunda wala Allah ba jam'iyyar ka ce take mulkar al'ummar wannan yanki ba?
Ba maganar wai ko za a ji haka a bakina ko ba za a ji haka a bakina ba. Magana aiki naka kyautata ka kuma li'imta al'umma. A ƙaramar hukumar Madobi mu ba mu san roman demokuraɗiyya ba kamar yadda na gaya maka. Saboda wani rabu Dr. Musa Ilyas Kwankwaso shine mutumin da yake kyautata al'umma, yake kuma taimaka musu tun ma kafin ya samu wannan damar ta majalisar tarayya da muka samu a yanzu.
Wai ga misali ana ganin kamar shi ma dan majalisar ya ɗauka ƙara kuma yana da wasu hujjoji da ake tunanin cewar za su iya tabbatar da shi akan kujerarsa. Baka ganin kamar wannan barazana ce a taku ɓangaren?
Alhaji, babu magana barazana, siyasa ake fa. Magana fa ake na cewar an bi diddigi, an binkita, an tabbatar mutumin nan yana aikin gwamnati, aka ba shi kuma kujerar nan.
Amma da kuna ƙaunar ko kuma kuna son shi Musan, kuka ki zaɓa sa kuka zaɓi shi Umar Datti Yusuf Kura?
Karamar hukumar Madobi, Musa Ilyas Kwankwaso an zaɓe shi, Kura an zaɓe shi, Garin Malam an zaɓe shi.
Ya aka kuma bai zama cewar shi ne nasara ba?
Allah ne mai bayarwa. Ko an zaɓe ka, idan Allah bai kai ba ne sai ka ji an faɗi sakamakon da ba Ba su fi ƙarfin mu ba.
Kenan dai sun fi ƙarfin ku kenan. To ta aka yi lissafin ya sauya?
To misali idan kana magana cewa an fi ƙarfin Musa Ilyasu a wannan yankuna, ai gashi yanzu an shiga kotu kuma Musa Ilyasu Kwankwaso ya yi nasara.
Ai ga misali yawan ƙuri'a ake magana, sun fi ku yawan ƙuri'a kenan kawai sai dan kotu ta karɓa muku?
Dan takarar da Musa Ilyasu Kwankwaso ya buga takara da shi, ba da shi ya buga ba, da babansa ya buga, Injiniya Rabiu Kwankwaso.
Wai ana ganin tun a 2003 ma wai shi ya buga da mahaifin shi wanda yake wakiltar taku a yanzu ya kada Musan, yanzu ma wai dan wai ya kuma kada Musan. Baka ganin kamar wannan a iya cewa wani abu ne wanda a iya kiransa da na gado?
Duk wannan magana ko a lokacin da aka primary election tsakanin Umar da Tukura da Musa Ilyasu Kwankwaso, Musa Ilyasu Kwankwaso shine ya ci wannan takarar da aka ta primary election, wanda a lokacin Rabiu Kwankwaso ya ce Musa Ilyasu ya hakura ya bar Umar da Tukura.
Amma yanzu baka ganin kamar razana ce a tare da ku na in dai har ya shigar da wannan hujjoji da ake yada sa social media na cewar gashi ya aje aiki, ga abubuwa dai wanda wala Allah za su iya kai shi ga zarcewa kujerarsa?
Kamar yadda nake ga maka a baya, magana ake na bai ajiye aiki ba, saboda haka in ma an yi appeal ba mu hana ba a yi, da confidence nake ga
Ba ku yarda da sakamakon abubuwan da yake fito da su ba na hujja?
Babu magana hujja, domin magana ake yana aiki kuma bai resignation ba.
Kana da hujja?
Garanti, saboda resignation din da ya iya makarantar Bayero Itura, babu magana shi a Abuja a cire sunayensa a cikin lecturerin da aka ɗauka na kasa wanda suke.
Ya'u Ibrahim ɗan cikawa kenan daga gidan Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso. Mu sake komawa jam'iyyar kayan marmari ta NNPP da muka jiyo ɗan miji Suya Gora da yake yabawa gwamnan Kano bisa ayyuka da yake aiwatarwa a wannan jiha.
Muna gode wa Allah, muna gode wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf, balaraban gwamna, gwamnan gwamnoni, wanda yake tunda muke a zaɓe a jihar Kano ba mu taɓa zaɓe balaraban gwamna wanda ya zo aikace aikace a cikin kwana 100, wanda yake aikin da kwana 100 ya fi shekara 8 ɗin wanda suka zo suka abin da ake ciki a jihar Kano. Duk da ma bisa zargi mun tabbatar da wannan gwamnatin kamar tamu ce ma ta haramtacciyar gwamnati aka zo aka abin da ake a jihar Kano.
Ko dai dan baka goyon bayan gwamnatin da ta gabata shi sa, amma an kai waiwai duk gadojin da aka yi a garin nan ka ce ba a yi aiki ba.
Ina son tabbatar ma duk wanda kaga yana goyon wannan bayan wannan gwamnatin to mutum ne awon igiya, saboda ba abubuwan da suka zo suka yi illa yanke yanke, su yanka makabarta, su yanka masallacin Idi.
Kamar ina da ina aka
Ka je ka bincika ga gai mana hajji kem inda ake zuwa a yi sallah gari ya waye, a je a hau jirgi a gaina ma'aiki, sun yanka sun siyai, sun yanka masallacin Idi, sun yanka asibiti, sun yanka makabarta. Wannan kadai ma Allah ba zai ba su ba.
Amma su wa aka yanka aka siyarwa ga ce bayarwa
Duk wanda kada ina so in tabbatar ma ka duba asibitin Hasiya Bayero wanda ake zargin an siyowa da Abdullahi Abbas mai cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya, yau an ce an siyan mai, maimako ya kawo wani abu na ci gaba wanda mutanen jihar Kano za su amfana. A'a, shi wannan abu talakawa suke amfana, shi ƙoƙarin ya siye ya je gidan gona.
Hujja ka na cewa siyarwa?
Ina so ka je ka Ina so ka je ka tabbata.
Kai kake magana.
Ka je ka bincika ga dan ai kai dan jarida ne, ka je ka duba Injiniya Abba Kabiru su yadda ya je kwato wannan asibitin izo ya gyara shi. Yanzu ka je ka duba, eh ka ce a Dubai kake, duk inda ka shiga mata da maza, manya da yara, ka je asibitin na ga yadda ake abubuwa daban-daban. Ka duba mutanen da Injiniya Abba Kabiru su ya ɗauka mutum 7,000 ya je ɗauka ya biya kuɗin makaranta. Yanzu ka duba irin abubuwan da yake kai gidaban da ka ga an ce yau gashi an ɗauki sukutun da guda an ba mutum akuya ko rago ko tinkiya, ko kuma an ɗeba hatsi an ba mutum ko shinkafa ko masara tun lokacin Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Ka duba auren zaurawa da aka zo za a yi shi in Allah ya so yadda. Ina so tabbatar ma Injiniya Abba Kabiru su in Allah ya so yadda sai shekara 8, sannan in yi 8 za a koma wani 8, sannan Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya kuma ɗauko mana wani mu kuma zaɓen shi ya kuma shekara 8 da izinin Allah.
Gado ne mulki.
Ina so in tabbatar ma akan cewa wannan mulkin na jihar Kano, idan kana tare dingayi a jihar Kano yau tsarin Kwankwasiya, tsarin Injiniya Abba Kabiru su shine dingayi a jihar Kano.
Wai fa an ce fa ku ji da abin da ke damun ku, duba da ana ganin kotu ta fara ƙwace kujerun 'ya'yan jam'iyyar nan.
Yau dan jarida ban so kai min wannan magana ba, gaskiya ta halinta, domin mu akan gaskiya muke, shi yasa mu ko dar bami ba akan wannan tsarin, domin tabbatar da cewa dukkan abubuwan da aka zo ana magana akan su in Allah ya so ya yarda Allah zai fito da gaskiya. Saboda kana amfani da dama nake yaba irin su Alhaji Mutar Kwankwason Kaduna, irin wannan tiritiri akwai wannan tsarin da kai da Alhaji Abdullahi Kwankwaso, Alhaji Sani Inuwa Darkowa ya sha. In Allah ya so ya yarda kowa ya kwantar da hankalinsa, akwai rabo mai ƙarfi zai zo, kuma duk wanda yake magana shari'a dan Allah ku ba hankali, ku ba kotu ta aikin ta, in Allah ya so ya yarda gaskiya ta fito akan wannan tsarin.
A yaushe?
In Allah ya so ya yarda mu ba gaggawa muke ba, mun tabbatar da cewa muna da gaskiya, saboda haka ba gudu ba ja da baya, babu karaya. Hisa nake amfani da dama musamman mata, na fito mu dubi local government, na ga mata suna kuka suke cewa duk wannan zaɓen da muka yi muka guji taliya muka guji atamfa, shine ya zo mana wannan abun. Nace kwantar da hankalinku, abin da muke buƙata addu'a, In Allah ya so ya yarda, Allah zai kawo ƙarshen wannan mutanen, kuma Allah zai fito da gaskiya da izinin Allah.
Dan Muji Suya Gora kenan na jam'iyyar NNPP. Har yanzu dai gwamnatin jihar Kano ce ƙarƙashin jagorancin injiniya Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da shan yabo, musamman mata bakin Adamu Fagal da ke ba gwamnan Kano bisa ayyuka da yake cewa sun karaɗe faɗin jihar Kano.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya bamu Ramadanin gwamna injiniya Abba Kabiru Yusuf sakamakon aikace-aikacen alkhairi da yake a jihar Kano. Da haka muna gaya maka kwana 100 Abba gida gida ta fi shekara 8 ɗin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Saboda ba wani abu ne yasa na faɗa haka ba, sai dan irin cewar babu wani aiki da za ka mai nagarta wanda Abdullahi Umar Ganduje wanda za ka ce gashi nan aiki ne wanda aka yi al'umma suke amfana yau da kullum. Da haka muna gode wa gwamnatin jihar Kano sakamakon titin wujujin da aka mai da hankali ake yi, sakamakon kuma asibitin Hasiya Bayero da aka gyara al'umma suka dawo suka ci gaba da amfana. Da haka muna gode mai girma gwamna, Allah ya saka mu alkhairi. Kuma muna gode mai girma gwamna sakamakon wannan SA radio da ka ɗauko ka bawa Abdullahi Tanka Galadanci, saboda yanzu da muka san an yi shugabanci na gaskiya, yanzu da muka san an yi shugabanci na tsakani da Allah. Dan saboda haka ba wani abu da muka faɗa haka ba, sai dan irin shugabancin da aka yi a baya, shugabanci na karɓa karɓa wanda aka yi amfani da aka je aka yi karɓa karɓe wanda an ka buga waya ma ba za mu a saurari.
Ina hujjarka na cewar an yi karɓa karɓa shugabancin na baya?
Mu mun sani ai, muna ji kuma ana zo ana gaya mana.
Ana cikin tsarin ne a lokacin?
Muna ciki mana, da mu aka zaka zo aka yi shugabanci.
Kenan da ku aka yi karɓa karɓa?
A mu ba da mu aka yi ba, inda mu aka yi za mu faɗa. Kuma ina amfani da wannan dama ina kira ga ɗan majalisar mu na gai ajin Albasu da Abdulrahman Kawu Sumaila, dan Allah na ya kamata ku duba yan jam'iyya musamman na karamar kuma ga na mazaɓata inda muka
Wai kana ina aka jiyo shi sanatan wannan yanki ya gwangwaje al'ummar wannan yanki da suke kunan ɗinki, babura da injinan ban ruwa, ku ba ya kai ga karamar kuma ku ta gaya?
Ni ban ce maka ba ai ba, amma ya kamata a ƙara duba yan jam'iyya sun yi wahala. A ƙarshe kuma muna kira mai girma gwamna kujerar ɗan muji suya gora, muna roƙon gwamna dan Allah na a gaggauta fito mu da kujerarsa a bashi a basa.
Me ya riƙe kujerar?
An ce an yi, amma har yanzu kujerar bata fito ba. Dan haka muna gaya wa Musa Ilyasu Daburau, muna ƙara gaya maka wallahi malaka kare nan ta kura wannan kujera wallahi nan gani nan bari. Dan haka muna gaya maka ko kuna so ko ba ku so, da kai da wa'annan yaran naka su Musa dan Zaria da kuke za ku je gaya mutane magana, billahi allazi la ilaha illa huwa wannan kujera.
Ya kotu ta bashi kujera kuma ku ce wallahi ku ba ku yadda ba?
Wannan wani abu ne daban. Da haka kuma mu yadda da wannan Muna da su mana, wasu takardu ne da aka zo aka ce wai shi dan majalisar bai aje ba.
Kuna da hujjojin da kuka kare kanku a kotun gaba?
Da haka dan majalisar nan na kurma da buɗe garin malam ga takardun na an dora social media. Da haka muna gaya Musa wallahi tallahi ko kana so ko baka so wannan kujera ba za ka karɓe ta ba.
Adamu Fagal kenan na jam'iyyar kayan marmari ta NNPP, wanda kuma da wannan ɗin ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Ja'in da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.